Ya ce a riƙa cika mudu da awo. Babban laifi ne tauye awo da tauye mudu. Akan wannan yasa Allah ya halaka mutanen Annabi Shu'aib. Wa'azinsa gare su shine su yi imani sannan su daina tauye mudu. Kazzaba ashabul aikatil mursalin idh qala lahum shu'aibun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا الكيل، ku riƙa cika awo, ku riƙa cika mudu, wala takunu minal mukhsirin, kar ku zama masu tauye wa mutane mudunsu. Wannan a kan shi da suka ƙi gyarawa, Allah ya ce fa kazzabuhu, suka ƙaryata shi, fa akhadhahum azabu yawmi dhulla, sai Allah ya aiko musu da azabar wata irin inuwa, inuwa, inuwar azaba. Don haka kar mu ma mu yi irin wannan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar muka ci gaba da tauye awo, to Allah kuma ba zai tabba mu albarka ba a cikin harkokinmu na arziki. Ga arzikin amma sai lambobi. Yanzu za ka rinka sauraron waɗansu malamai da suka yi wa'azi a shekaru 30, 40 baya, sai ka ji suna cewa abubuwa sun yi tsada, ana sai da su ₦1. Amma ranar kuma a nan ni da ku ina ba da misali akan kuɗi da na ce ₦5, sai wani ya ce ai ba wani abin da za a iya saya a ₦5. Amma kuna jin wa'azin ƙala rawi, shi kuma yana cewa wai abubuwa sun yi tsada, ana sai da abu kaza naira guda. Yanzu kuma ga naira ɗin kuna ganin ta, amma babu ma naira yanzu, ba kuma san naira ɗaya ba. ₦5 ma kun ce ba kuɗi ba ce. Shine ga kuɗin ga lambobin amma ba albarka, ba zai sai muku komi ba. To tauye mudu yana jawo wannan. Yanzu mutum yana da naira miliyan 10 amma wai ba mai kuɗi ba ne, har yanzu bai kai wajibi ya biya zakka ba, wai sai ya kai miliyan 12. Ba haka ba ne nisabin zakka? Wanda yake da miliyan 10 wai ba mai kuɗi ba ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a karɓi zakka min aghniyaihim, a hannun mai kuɗi. To sai aka samu a rubuce mai miliyan 10 bai da kuɗi. Ina za mu je? Saboda tauye mudu ya sa kuɗin ya ƙi yin albarka. Wannan yana daga cikin abin da ya sa Allah yake gaya mana saboda ya yi mana amfani. Zalika khair, wannan ya fi muku alheri. Ku gyara don amfanin kanku.